Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka muku alƙawari, duk wanda yake da wani abu da yake so a yi ya mana comment a ƙasa, insha Allah za mu duba ta kan shi mu yi magana a kai. To, bidiyon da muka yi jiya, akwai wanda ya bi mu ta Facebook page ɗinmu MYG Multimedia, ya ce da Allah mu yi bayani akan alamomi idan mace ba ta son ka. To, kamar yadda muka faɗa, insha Allah za mu yi, kuma shi ne yanzu hakan za mu yi. Amma madadin ka mana magana ta Facebook, don Allah wanda yake da bayani kawai comment zai yi a bidiyon da ya kalla. Ko wani bidiyo ne namu da ka kalla, sai ka yi comment a ƙasa ka ce kana son a yi bayani akan kaza. Insha Allah za mu je mu zaƙulo bayanai cikin littattafai daban-daban, wurare da yawa-yawa, za mu zaƙulo bayani akan abun nan naka kuma za mu yi bidiyo akan shi. Mun gode. A mana like, subscribe sannan da comment. Alamomin da za ka gani ka fahimci yarinya ba ta son ka. Alamomi ne muka zaƙulo muku ƙwaya bakwai muhimmai. Don haka bidiyon ba zai yi tsayi cancan ba. Idan kana tare da yarinya ko idan ka kira ta, za ka fahimci kamar akwai takura. Irin idan wajenta ka je, za ka ga kamar kana takura mata ne. Ta ga nawan ku gama abin da za ku gama ta koma gida. Idan ma waya ne haka, kaman kana takura mata. Wannan shi ne alama na farko, ya zamana kana takura mata. Sannan idan kuna magana, ba ta ɗauko wani magana mai muhimmanci ta yi ma, sai dai kai ka dinga yi mata. Ita kuma tana amsa ma da eh, a'a. Wannan shi ma babban dalili ne na kawai wasting time naka kake yi akan yarinya. Alama ta uku, ka fahimci irin yarinya ba ta kowa nata bai san ka ba, ita kaɗai ce ta san ka. Irin ba wanda ya san ka cikin ƙawayenta ko ƙannenta da yayunta da 'yan uwa dai haka. Ma'ana in ma aka kira ta da budurwarka, irin ba ta farin ciki. Wannan shi ma alama ne na you are just wasting your time. Alama ta huɗu, ya zamana in ka ba ta abu ba ta karɓa. Misali, ko da ta karɓa, ba ta nuna farin cikin ko yin murna da abun da ka ba ta. Wannan shi ma dalili ne na ba ta son ka. Sai alama ta biyar. Alama ta biyar, ya zamana tana nuna ɓacin ranta a inda bai kamata ba. Sannan ta nuna farin cikinta a inda bai kamata ba. Ya kamata ku fahimci wannan zancen sosai sosai, domin to me dai gaskiya wannan shine babban dalili wanda bari in ba ku misali. Irin inda ya kamata ta nuna farin ciki, ba za ta nuna farin ciki a wurin ba. Inda kuma ya kamata ta nuna ɓacin rai, ba za ta nuna ɓacin rai ba. Kamar misali, akwai lokacin da maybe kuna tare, wata za ta kira ka. Idan ta kira ka, maybe za ta ji muryar mace ko za ta ga sunan mace, madadin da ka ƙare wayan ta nuna ma ɓacin rai, ba za ta nuna ba. Ko kuma a yi ma text, wayan na hannunta, ta ga sunan mace, ba za ta ɓata ranta ba. Akwai kuma irin abokanan da ma ake wasa da su haka, ko wani tawashi ko ɗan uwa haka, zai iya ce mata, "Ke wance, kina nan baki san wane yana da budurwa ba?" Ba za ta nuna ɓacin rai ba. Ko kuma irin abokai za su iya cewa, "Wallahi ki a hankali da wane, dan akwai wata yarinya," irin dai a mata ƙarya ana so ranta ya ɓaci. Za ka ga bata damu ba. To, wannan babban dalili ne na gaskiya kaman kana ɓata lokacinka ne a kanta. Sannan sai alama ta shida. Alamar nan ta shida ita ce Ka lura kaman ba ta damuwa akan ka zo ko kada ka zo, ka kira ta ko kada ka kira ta, duk oho. Shi ma wannan alama ne na ba ta damu da kai ba, to ba ta son ka kenan. Yanzu sai alama na ƙarshe, na bakwai kenan, wanda daga shi ba kuma wani, sai dai waɗansu ƙananu. Kamar yadda muka faɗa muku, waɗannan dai su ne muhimmai a cikin alamomin. Da ka fahimci waɗannan alamomin, to ba wani alama da za ka jira kuma ka gani. Shi ne idan kuka yi faɗa, ko wata nawa za ku yi, ba za ta taɓa neman shiri da kai ba, sai dai kai ne za ka nema, ko da kuwa ita ne silan faɗan. Sai dai in ka gaji ka dawo ka mata magana, a ci gaba daga inda aka tsaya. To wannan ma shi ma babban dalili ne gaskiya na yarinya kawai kana ɓata lokacinka ne a kanta. Da fatan wannan bidiyon, ko in ce wannan maudu'in, ya faɗakar kuma ya ilmantar. Idan ya burge, don Allah a taɓa mana like, domin hakan ne zai dinga ƙara mana ƙwarin gwiwa na zaƙulo muku abubuwa cikin littattafai daban-daban da cikin mu dai research sosai domin kawo muku sabon abu. Don Allah a yi mana like, sannan a yi comment idan akwai. Sannan idan baka kamanta baka mana subscribe ba, ka taɓa mana subscribe. Mun gode.